Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada. Shirin Ga Lada Ga La'ada shiri ne wanda gidan TV da rediyo na Salinga Online suke kawo muku. A yau mun tashi 10 ga watan azumi, shekara ta 1447, wanda ta yi daidai da 27 ga watan biyu, shekara ta 2026. Tambayar mu a yau ita ce, shari'ar Musulunci ta wajabta mana wanka. A cikin wankan nan akwai wajibai, akwai sunna. Guda nawa ne? Kuma wa'inne ne wajibai a cikin su, wa'inne ne sunnoni? Ku biyo mu. Sunanki?
Sunana Aisha Mahmud.
Malama Aisha.
Na'am.
A cikin shari'ar Musulunci akwai wanka da ake yi. Guda nawa ne?
Wanka guda biyu ne.
To, da wanne da wanne?
Akwai wankan janaba, akwai wankan haila.
Su kenan wanka da shari'a ta Musulunci ta tabbatar mana da shi?
Su ne ni dai na sani, akwai wankan aure, akwai wankan haihuwa.
Sunana Fatima.
Malama Fatima, a shari'ar Musulunci akwai wanka da ake yi. Guda nawa ne wankan?
Eh to, zan lissafo su ne? Akwai wankan janaba ko? Akwai wankan juma'a. Akwai wankan idi ma ana yi. Shikenan.
Shikenan kika sani?
For the Islam program as a whole.
Yes.
Everybody as a Muslim, everybody actually know, because when you are from the child, you might have been taught what is good, what is bad, and the way to go.
No, I'm talking about bath, bathing. There are ritual baths in Islam. Like, okay, let me just give you an example. There's a ritual bath on Friday before you go to the mosque.
Exactly.
Right? And so these are the kind That's How many bath, ritual bath do you have in Islam?
the form of the janaba. What if you put it that way now. In Islam, actually, you start from the woman when they deliver.
One.
If the blood is So when the blood is stopped, you have to bath before you enter.
What is it called? What is the name of that bath? Okay, go. The second one.
The third one.
No, the second one.
The second one, like, I mean, although it may not happen during Ramadan, but if you meet any woman, your wife, at least.
In the night now.
So definitely, So we have to bath.
What is that called? What is that bath called? What's the name of that bath?
We don't know the bath. No,
But you know there is a bath. Okay, you mentioned it now. What is it? You just mentioned it now.
The janaba now. So all what you know is then the other one too. If anything accidentally happen to, maybe you sleep or something like that, you have to.
That one is still janaba.
It's janaba, everything. So
you have mentioned about two baths now.
About three.
Woman after three baths.
Yeah,
Woman after giving birth. Then the janaba. You mentioned only two. There are more.
So, let us stop like this.
Ya sunanka?
Abubakar Abdullahi.
Abubakar.
Na.
A shari'ar Musulunci akwai wanka da ake yi.
Eh.
Na wajibai da na sunna. Guda nawa ne?
Ni dai gaskiya wanda na sani shida.
To, da wanne da wanne?
Janaba, haila, jinin biki, mutuwa, toshewa hashafa, ridda.
Da mene?
Ridda. Ni dai wanda na sani.
Ridda. Bayani wani menene ridda?
Wallahi ban sani ba.
To wanne ne a ciki sunna wajibi, wanne ne a ciki sunna?
Wajibi. Janaba ya zama wajibi. Haila ma wajibi ne. Mutuwa ma wajibi ne. A wankan shi. Sauran kuma duk wannan.
Duka?
Eh.
Malam, ka dai yi ƙoƙari gaskiya. To bisa adalcin wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada da ake yi, wannan yaron gaskiya ya yi ƙoƙari sosai ba kaɗan ba. Da haka aka ce to wannan shiri ta ce to a bashi wannan kyautan nashi. Me zaka ce ma wannan gidan TV da rediyo na Salinga Online?
Allah ya ƙara buɗi.
Allah ya ƙara kaifin basira. Allah ya ƙara hazaƙa.
Shari'ar Musulunci ta wajabta mana wanka da sunnoni guda nawa ne?
Gaskiya ban sani ba.
Akwai wanka da ake yi na Musulunci. Kai ba musulmi ba ne? Akwai wanka wanda in wani abu ya faru dole sai ka yi wanka, ko?
Gaskiya ban sani ba, ni ina cikin damuwa, talauci ya dame ni.
To tsaya, zan baka wani abu.
Yawwa.
Yawwa. Me sunan wankan da mutum zai yi idan ya sadu da iyalin shi? Me sunan wannan wankan?
Gaskiya ni ina cikin matsala ne. Talauci Ina sallah mana.
Amma kana sallah? To talauci ya dame ka, wa zaka gaya ma ya warware maka?
Allah shi zan gaya ma.
Mishi ba?
To, ni dai ku bar ni kawai in tafi neman abinci.
To zo, a'a, to zo, bari in baka ko da 500.
To na gode.
Ko?
Ina talauci ya To na gode.
Tashi.
Ga shi wannan shiri ta
Allah
To amma zo, Gara in fita in abu nan, idan mutum ya sadu da iyalin shi, ai yakan yi wanka.
Zo.
Yana wanka.
Me sunan wankan da Hausa? Sunan wankan, zo, a'a, sai fa na gaya maka, zo ka ji.
Wankan janaba.
To shine wankan janaba.
Ya dama ku yi haƙuri. A firgice na taho.
To ka gaya ma Allah, zai yaye maka wannan talauci naka insha Allah. Allah shi kyauta.
Aha. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Amsan tambayan da aka yi shine guda takwas ne. Wajibai daga cikinsu guda shida ne. Akwai wanka da ake yi na janaba, akwai wanka da ake yi na haila idan mace ta yi al'ada, akwai wanka da ake yi idan mace ta haihu, jinin haihuwa ya ɗauke mata. Akwai wanka da ake yi wanka na isti'ada, wanda bayan jinin haihuwa ko bayan jinin al'ada zaka ga wani jini yana zuwa ma mace daga baya, ko kuma irin masu lalura haka, jinin ya zo ya tafi, ya zo yana mata wasa. To shi ma ana wanka a cikin shi. Sai wanka da ake yi na gawa. Akwai wankan shiga Musulunci, akwai wanka na gawa wanda ake yi ma mutum idan ya rasu. Wa'innan guda shidan su ne wajibai. Sunnonin kuma guda biyu ne. A ciki akwai wankan Juma'a, a ciki kuma akwai wankan Idi. Muna kira ga masu kallon mu, ga ƴan uwan mu, ga mawadatan mu, ga masu hali dai daga cikin mu, da ma ire-iren mu wanda ba mu da hali muna kallon wannan shiri, ga masu neman siyasa ko masu takara a cikin wannan ƙasan namu, ƴan kasuwan mu, ƴan siyasan mu, masu kuɗin mu da talakawan mu, da masu kallon mu, ku da muke tare da ku a cikin wannan shiri, muna kallon kuna bibiya, muna kallon abubuwan da yake faruwa. Wa'innan abubuwan dukansu ana yin su ne kan abin da ya shafi addini. Muna kira mu samu wanda Allah zai taimaka ya ɗauki nauyin wannan shiri, ko kuma masu saka mana gudunmuwa wanda za a fita da shi a ba wa'innan mutane, wanda in sun amsa kyauta, sun amsa tambayan nan, ana musu alkhairi kuma suna jin daɗi. Wannan shine zai sa ka a cikin, shi ma yana daga cikin sadaqatul jariyanka, kuma yana daga cikin mizaninka na ayyuka masu kyau za a sa maka su a ciki, a cikin wannan watan Ramadan da ake ciki. Muna godiya ga waɗanda suke ba mu gudunmuwa, waɗanda ba su ambaci sunansu ba da wanda aka ambaci sunansu. A cikin wannan shiri namu da muka yi na yau, za ku ga wani bawan Allah wanda muna ƙoƙarin tambayan shi game da abin da ya shafi addinin shi ne, amma yana ce mana talauci ne, shi talauci ya mishi yawa. So wani irin talauci ne zai hana ka da ka san addinin ka? Shin baka wa'innan abubuwan da aka ambata ne na wajibai da na sunnoni? Da har zaka ce baka sallah ne? Gashi ana cikin watan Ramadan. Shin kukan shi gurin wa ya kamata ya kai? Ya kamata ne ya ɗaga hannun shi ya kai kukan shi gurin Ubangijin shi. Shi yake jin shi, ya ce na fi kusa da kai fiye da yadda nake tsakanin jijiyoyin wuyanka da kanka. So saboda haka duk wani wanda yake da wani buƙata, yake da wani damuwa, bai shafi addinin shi ba, ya tsaya ne ya roƙi Allah, Allah zai biya mishi buƙatan shi. So mun ga kuma saƙonninku masu bibiyan mu a cikin wannan shiri, muna godiya. Masu cewa idan mun zo tambaya ya kamata ne mu rufe ma mutum ido. To wannan tambayan abin da ya shafi addinin ka ne, kuma Musulunci ma an ambata cewa la haya'a fiddin, babu kunya a cikin tambayan addini. Idan baka sani ba ma kace baka sani ba, shi ma ilimi ne. To bare wannan, duk inda aka tambaye ka, ka buɗe wannan channel ka gani, zai ƙare ka da wani abu sosai ma.
Zaka ji ƙila akwai wanda ka manta a ciki, ko kuma akwai wanda ka sani ka manta, yanzu zaka iya tunawa. To da wannan yasa ba za mu iya rufe idon mutum ba, tunda na ga a gari ma, a social media, duk inda ka bi zaka ga ana ayyukan ma abin da ba na Musulunci ba ne, idanun mutum a buɗe, ballantana wannan na addini ne. To dole mu bayyana shi, kuma duk wanda muka je kafin mu tambaye shi za mu yi mishi interview, sai mun ce zaka yi, ga abin da yake faruwa. To wannan shine a taƙaice. Muna godiya, ku ci gaba da bin mu, kuna bibiyan mu, kuna subscribing ɗin mu, kuna sharing ɗin mu, kuna liking ɗin mu. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Associate Professor Ismail Zailani Abubakar, malami daga Jami'an Jihar Kaduna, sashen koyon Larabci. Muna kira ga al'ummar musulmai, musamman cikin wannan watan Ramadana, wannan program da ake gabatar da shi na Ga Lada Ga La'ada. Lallai muna kiran ga duk wanda Allah ya hore musu su ba da nasu sadaka jariya a ciki, saboda ai tambayoyi ne ake na addini kuma ake baiwa, ake ma al'umma kuma ake ba su. Saboda haka idan kayi wannan zai zamana kaman kayi ciyar ne, kuma ciyarwa a addinin Musulunci ladan shi yana da yawa, musamman kuma a cikin watan Ramadana, watan da ake ninninka ma mutane lada. Muna kira ga al'umma a maida hankali lallai ga duk wanda Allah ya hore masa ya ba da nashi gudunmawan a cikin wannan program da ake gabatarwa na Ga Lada Ga La'ada. Assalamu alaikum wa barakatuh.